Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna tare da mai girma Ciyaman Idris Bambarewa. A Ciyaman Idris Bambarewa, barka da warhaka.
Barka da Aliyu Muhammad.
Allah ya kama sati ya kawo mu. Wannan satin da me kace tafe? Saboda al'ada an saba gaya ma duniya dan da ka shirya a ranar Lahadi a gidanka.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Bambarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin dabban Najeriya, sarkin yaƙin kuma injiniya A Sule. Jama'a, wannan sati Allah ya kawo mu saboda ba mai yi sai Allah. Za mu gudanar da wasa kamar wancan sati mun shirya muku wasanni, amma saboda yanayi na damina sai muka canza wasannin. Wasan da za mu yi a wannan sati shine damben Al'asan Shagon Bahagon 'yan sanda da shi da Jazu na Jafaru Kura. A wannan dambe ne na naira ɗaya har naira 200,000. Mun shirya wannan wasa. Sannan akwai dambe tsakanin Garkuwan Kurma da 'yan mage, shi ma damben naira 200,000. Sannan akwai dambe tsakanin Ramadan Garba Ramadan da shi da Autan na Aisha, damben naira 300,000. A kaga dai damben naira 700,000 kenan. Muka shirya yi ma masoya kallon damben gargajiya da suke zuwa wannan gidan dambe da yake jihar Nasarawa, Karu Local Government, a nan baya AA Rano Woman Village.
To a mai girma Ciyaman Idris Bambarewa, bari mu fara ta kan damben Ramadan. A wancan satin da ya gabata an sanar da damben Ramadan, kuma Allah cikin ikonsa ba a buga damben nan ba. A ko za ka iya gaya ma duniya, saboda mutane na ɗan ƙorafi, gaya ma duniya dalilin da ya sa damben Ramadan bai kammala ba wancan satin?
To jama'a, abin da ya sa damben Ramadan bai kammala ba saboda ya yi rauni a hannu, kuma an kai shi Maraɗi, ya je ya samu lafiya, alhamdulillah ya samu lafiya. To muna godiya, muna kuma godiya saboda duk wani ƙungiyar dambe da ya sa dambe, in dai ɗan dambe bai zo ba, dole ne mu canza wasan da wani. Ba zai yiwu ba mu sa wasa ma wani bai zo ba mu ƙyale ku haka nan. Duk wani abin da za mu yi don jin daɗin ku shi ya kamata mu yi, kuma ba za mu sa wasan da ba mu yi alkawari da ɗan dambe zai zo ba, sai dai in Allah bai yi ba ya zo. Saboda duk wani abu da za mu yi yana wurin Ubangiji, ba mu da wata dabara, ba mu da wani ilimi akan harkar rayuwa, komai namu yana wurin Ubangiji ne.
A damba na biyu tsakanin 'yar magi da shi da garkuwar kurma. Wannan damben muna tunanin kamar ko 'yar mage na tsoron garkuwar kurma ne.
A yar mage shi ma ya kawo uzurinsa akan rashin lafiya, ka san komai sai da lafiya. Ya ce shi bai tsoron garkuwar kurma, rashin lafiya ne, kuma alhamdulillah ya samu sauƙi shi ma. To amma inda kuma shi Alhassan Shagon Bahagon 'yan sanda ya burge ni, shi har ya ma ya ga ya iso Maraba da shi da Jazu, wannan wasan nasu lalle lalle wannan wasan tana nan.
To me ya jawo hankalinka akan damben Alasan da shi da Zazu?
Gaskiya damben zai ba da sha'awa, saboda dambe ne ana yi ana rawa ma har ana burge 'yan kallo. Dambe ne wanda kuma duk duniya tana son ganin wannan dambe tsakanin Alhassan da Jazu, saboda shi Jazu ba mutum ba ne wanda zai zo ya maka damben keja ko ya saya bai buga ba. Shi ma Alhassan ba mai dambe ba ne na keja ko ya saya bai buga ba. Dambe ne wanda za a yi kare biri jini, saboda muna son irin wannan damben, saboda shi dan kallo ba abin da yake son gani dambe kawai yake son gani, ba wai ya saya labari wannan ya buga ko kuma wannan bai buga ba.
To magana na gaba, mun ga da salon gidanka gaba ɗaya ya canza. A tun daga bakin ƙofa idan mutum ya shigo gidan nan zai ga al'amari gidan gaba ɗaya ya canza. A na farko, ko ka shigo gidan nan maganar rana babu ita, za ka shiga inuwa tun daga rumfa. Sannan kuma na biyu, ko yayyafi ake ko ruwa ake yi, za a gabatar da dambe. A wannan abu al'amarin 'yan kallo suna ta jin daɗi akan abin da yake faruwa. A me ya jawo hankalinka har ƙarfe gidan nan gaba ɗaya da sauransu?
To a koda yaushe duk abin da muke ba mu gadara da kowa a wannan harka banda 'yan kallo. Duk abin da za mu yi ya zamanto jin daɗin 'yan kallo shi ya kamata dama mu yi. Za ka duba gidajen wasanni da yawa, gidan drama ma za ga ana rufewa, balantana gidan dambe. So ya kamata mu ci gaba da gyare-gyare irin wannan saboda mu yi entertainment ɗin 'yan kallon mu. Ba zai yiwu ba mutum ya baro guri mai yiwuwa daga Suleja ko daga Zuba ko daga Diye-Diye ko daga Kaduna ko daga Kano ya zo kallon dambe, yayyafi ya hana shi ganin wannan damben. Kaga ya asaran kuɗin mota kuma ya asaran transport ɗin shi. Sannan kuma wani kuma saboda rana, a ce rana ya yi yawa, an zo an fara wasan nan daga ƙarfe 10 zuwa 11, 12 an tashi. To kaga mutum bai kalli kuɗin shi ba. To muna son duk wasan da za a yi sai an kira sallah ƙarfe 2 a tashi a je a yi sallah.
To magana ta gaba, akwai yaro mai tasowa, Kaddarar Autan Ɗan Bunza. A wancan satin da ya wuce ka sa ma yaron nan kuɗi damben naira 50,000 da shi da mai kacau-kacau na Kefi. To wannan damben gaskiya ya ɗauki hankalin 'yan duniya gaba ɗaya, saboda duba da duba cewa wannan mai kacau-kacau ɗin nan mai ƙarfi ne. Kuma.
Kuma mai kaca-kaca ɗin da ya damba da Autan ɗan Bunza, ya damba da Bahagon 'yan sanda. To kuma abin mamaki, a cikin 'yan ƙanƙanin lokaci aka Kaddara ya wuce da shi. Me ya jawo hankalinka ka haɗa wannan damben?
To abin da ya jawo hankali na, wani rana ina zanne, Mamman Bashar ɗan Liti ya kira ni akan shi mai kacau kacau, ya ce ga wani yaron ku daga Kefi ya zo nan yana dambe. Na ce to alhamdulillahi, a hora shi. Sai kuma gashi nan da aka zo wannan damben, sai gashi na gan shi. Sai ya ce min to ya zo gida ne ya noma ya ɗan kwana biyu. Na ce to ba damuwa, ai nan gida ne. To da ya zo kuma yaron har ga Allah yana da biyayya, yana da da'a, kuma alhamdulillah ya ɗauki halin su Kasu mai kasa da halin su marigayi mai caji. Yaron mai ƙoƙari ne, kuma in zai dambe da kowa shi bai shakka. To alhamdulillah, kuma shi wannan yaro Kaddara, to sai na ga abin da ya kamata a haɗa su wannan damben, sai na haɗa su wannan dambe. Kuma na yi alƙawarin masha Allah wannan satin ma zan ƙara haɗa wannan damben saboda dai a burge 'yan kallo, saboda shi mai kaca-kaca ya tafi da haushin shi Kaddara. To su kuma mutanen Kefi yanzu sun ɗauki shi mai kaca-kaca fa sun kai shi Bagaji, Aliyu. Sun kai shi Bagaji, sun ce za su gwada wa Kaddara daga Kano ya fito, su kuma nan jihar su ce. Kaga jihar Nasarawa ba a zuwa a cita da yaƙi, saboda haka Kanawa su kama jikinsu. Kawai da dai Kaddara shi ɗan Kaduna ne ko? Eh, an ce ɗan Kaduna ne. To saboda haka 'yan Kaduna wannan satin 'yan Nasarawa sun ce za su ɗau fansansu akan Kaddara Autan ɗan Bunza. Saboda haka kai Autan ɗan Bunza, kai ma mai kace-kace ya ce ka kama jikinka, balantana Kaddara ya ce duka zai muku layi-layi, saboda mu Nasarawa ba a cinmu da yaki.
To da ciyaman Idris Ɓanɓarewa, daga ƙarshe me za wani fata za ka ba masoyan kallon damben gargajiya na faɗin duniya gaba ɗaya?
A masoya kallon dambe na faɗin duniya gaba ɗaya, babu ma wanda nake jin daɗin su kamar wanda suke ba gudumawa ma 'yan dambe da makaɗa da har mu kungiyoyi. Muna farin ciki da wannan gudumawa da kuke ba mu, wani da kuɗi ne, wani kuma da addu'a, wani kuma da ɗan abin da Allah ya bashi. Muna jin daɗin wannan abin, kuna ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai. Akwai lokacin da na kawo shawarar ma ni zan haƙura da wannan harkan dambe, amma saboda gudumawa da na ga masoya kallon damben gargajiya suke ba mu daga Saudiya, ba zan iya manta ba wannan shekaran daga Saudiya akwai mutanen da suka ɗan aika min da kuɗaɗe. Alhamdulillahi, ina farin ciki da wannan abin. Akwai kuma wani bawan Allah da ya fito, Alhaji kowa da kowa, wanda ke taimakawa 'yan damben nan da kwabo da sisi. Kuma muna jin daɗi ku kuma 'yan dambe da kuke gwada mana ɗa'a da biyayya. Abin da muke so matasanmu na dambe ya zamanto cewa mun tashi da ɗa'a da biyayya, ya zamanto ba za ku taɓa kayan wani ba, ba za a ji kukanmu ko a ce ga ɗan dambe na an kama shi ya taɓa kayan wani ba. Muna jin daɗin wannan abin, saboda duk lokacin da matashi ya waye gari a yanda rayuwar nan ma ta yi tsada, yana da abin yi, to ina ganin alhamdulillahi dole ne ya sare ma kanshi mutunci kuma ya taimaka wa 'yan uwan shi. Dama Allah ya ce ina iya ba ɗayan ku arziki daga cikin ku don ya taimaka wa saura. To don Allah duk wanda ya samu abu ya taimaka wa iyayen shi da kannen shi da yayun shi saboda rufin asiri na rayuwa.
To masu kallo da sauraron mu, ciyaman Idris Ɓanɓarewa kenan inda ya gabatar da damben da za a gabatar a nan Marabanyan Yara ranar Lahadi da Allah ya kai mu da lafiya. Akwai damben Alasan Garko Bahagon 'yan sanda da shi da Zazu, akwai damben Ramadan Garba Ramadan da shi da Autan Aisha, sai kuma damben na uku shine Garko Kurma da shi da Yar Mage. Sannan kuma akwai dambaye da za a gabatar a wannan gidan dambe dambe ɗaya har zuwa kamar 30 haka kafin a gabatar da damben gasa. To ciyaman Idris Ɓanɓarewa kenan, mun gode.
To ai Aliyu, in dai zaka rubuta ya ma wuce damba 30 damba.
Ku dai ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Idan ba ku manta ba, kamar yadda nake gaya muku cewa kun san muna sayar da shaddodi da takalma da lesuka duka wanda kuka sani muke sayarwa, da kuma maganin sanyi wanda muke sayarwa, da maganin basir, wanda in Allah ya taimake ka, in Allah da ina ji wasu sun sha maganin sanyi nan namu da yawa, kuma alhamdulillah kamar yadda suke bugowa suke mana godiya, suke cewa sun ji daɗin wannan magani. To alhamdulillah, haka muke so dama. Shi magani dace ne. Idan Allah ya taimake ka, duk sanyin da yake damun ka, in dai zaka sha wannan maganin namun Allah da zaka ce ka ji dama, zaka kuma gaya mana ka ce in Allah da ka ji daɗi a tare da kai. Saboda haka kamar yadda muke gaya muku, garuruwan da maganin mu suka je a da ƙasashen da maganin mu suka je wanda za ku siya na in akwai program yanzu wanda za ku ji a bayan wannan magana. Akwai garin Lagos wanda zai karɓi maganin mu a garin Lagos in Allah da akwai lambar waya ga ta haka kamar yadda kuke kallo, na sa muku Lagos a ƙasa. To ya kira wannan lamba wanda yake garin Lagos, zai samu maganin sanyin mu da na basir a gurin wannan Tahir kenan, Tahir wanda yake garin Lagos. Sannan kuma a garin Maiduguri shi ma zai ga lambar waya ga ta nan an sa Mamman Sani garin Maiduguri.
Shi ma in Allah da zai karɓi wannan maganin sanyi namu a gurin sa na garin Maiduguri. Sannan garin ƙasar Libya, shi ma za ku ga wannan lamba a gurin Abdul Babban Yaro wanda yake ƙasar Libya, wanda kai ma za ka kira shi a waya zai baka wannan maganin sanyi namu. Sannan wato ƙasar Saudiya, za ku ga wannan lamba a ƙasa, ita ma ta Saudiya, Alhaji Usman Saudiya, wanda in ka kira shi za ka samu wannan maganin sanyi namu. Kar ka bari a baka labarin wannan magani, ka yi ƙoƙari ka sha. Sannan akwai Abuja, jihar Nasarawa, Maraban Nyanya, wato bayan gidan man AA Rano, nan ma yan tifa kenan, Maraban Nyanya yan tifa. Nan ma idan kana yankin Nasarawa kana son wannan maganin sanyi namu, ga lambar waya ita ma wacce za ka karɓa, za ka ga an sa maka Nasarawa a bayan Nasarawa wajen gidan dambe yan tifa. Za ka kirawo wannan lamba ita ma in Allah da za ka karɓi wannan maganin sanyi namu da na basir. To muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka ji wannan sanarwa da muke muku ta wannan magani, a kun ji tattauna mu da Shagon Auren Tunga, kuma za ku ci ta biyu in Allah ya yarda. Yau za mu je mu ji Shagon Auren Tunga ce za a je a sanar da wannan kisa. Za mu je mu ji, tun da ya ce shi ya ba kansa kisa, ina lafari bai bayar ba, to amma za mu je mu ji idan an bayar, to za mu zo mu gaya muku, kuma ba dai za ku gani. Kuma a yau akwai shahararren wasa wanda za a yi da tsakanin shi Garkuwar Cindo da shi da Autan Mamman na 500,000. Kar ku bari a baku labari. Kai ni ne naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe. Ku biyo mu insha Allah rabbi a kowane lokaci.